Wannan tashar Voice of Sadi ce. Kamar kullum, yau ma ina ɗauke da wani daddaɗan labari kamar haka. Labarin Baba Mai Ciki. A wani ƙauyen Tudun Kudu, an yi wani mutumi mai suna Baba Mai Ciki. Baba Mai Ciki kowa ya san shi a cikin wannan ƙauye nasu. Shi mutum ne da yake da abu guda biyu da yake damun mutanen ƙauyen. Na ɗaya, shi mutum ne mai yawan son cin abinci. Na biyu kuma, yana satar abincin kowane ne. Shi dai ya kasance ba shi da wani aiki da ya wuce ya ci. Koyaushe cikin cin abinci yake. Ko a gidansa idan ya rasa, to duk inda abinci yake a wannan ƙauyen sai ya neme shi ya ci. Duk yadda ka kai ga ɓoye abinci, Baba Mai Ciki idan ya zo wajen sai ya fahimci abinci yana ɓoye a wajen, kuma sai ya lalubo ya ci. Mutanen ƙauyen suna takaici da Allah wadai da wannan ɗabi'a tasa. Sun yi sun yi ya gyara, amma ya ƙi. Shi ba shi da aiki kawai sai dai ya ci abinci. Koyaushe idan suka yi mai magana sai ya ce, ai cin abinci ma lafiya ne, in ba shi da lafiya ai ba zai ci ba, don haka ba wanda ya isa ya hana shi ya ci abinci. Hakan ta sa mutanen ƙauye suka dinga ɓoye abincinsu, amma duk da haka ba su guje wa Baba Mai Ciki ba. Koyaushe suna ɓoye-ɓoye, amma shi kuma koyaushe yana bibiyar su yana sata abin da suka ɓoye in dai abinci ne. Wata rana Baba Mai Ciki yana zagawa a gari sai ya yanke shawarar ya yi bayan gari domin ya sha iska. Yana cikin tafiya a cikin daji shi shi kaɗai sai ya jiyo wani ƙamshi yana biyo inda yake. Nan da nan iskar wajen ta gauraye da wannan ƙamshin da yake ji. Ai kuwa take ya tsaya cak ya fara tunani, shin ta ina wannan ƙamshin yake zuwa? Ai kuwa sai ya fahimci ta inda ƙamshin yake, don haka ya dinga bin wannan ƙamshi har ya iske wata ƙatuwar bukka a tsakiyar daji. Da ganin wannan bukka sai ya sa a ransa lallai duk abin da ake dafawa a cikin wannan bukkar yake, don haka zai leƙa don ya gani. Ai kuwa ya ci gaba da tafiya ya ƙarasa bakin bukkar, sai ya laɓe ta ‘yar wata kafa ya leƙa cikin bukkar, sai ya hangi manyan tukwane guda biyu, ɗaya an dafa tuwo, ɗaya kuma an kaɗa miyar kuka, ita ce take ta wannan ƙamshi. Sai kuma wata mata mai siffa abin tsoro wadda ita ce mamallakiyar wannan bukka kuma ita take wannan girki. Don haka Baba Mai Ciki ya sa a ransa sai ya ci wannan abinci. Don haka ya yi ta jira domin ya ga matar ta kauce daga wajen ya shiga ya ɗiba. Ai ko haka ya yi ta jira har tsayin lokaci matar bata fita ba, shi kuma bai tafi ba domin ya sa a ransa dole sai ya ci wannan abinci. Yan ana haka ya ga ta ɗauko wani roba ta tafi ɗiban ruwa. Ai ko tana fita da ya tabbatar ta yi nisa sai ya shige cikin bukkar. Yana shiga ya ɗauki kwano ƙato ya kamfato wannan tuwon, sannan ya sa ludayi a cikin miya ya ɗebo miya wadatacciya. Nan ya zauna ya cinye tuwon nan tas ba tare da ya ƙoshi ba. Hakan ya sa ya kuma ɗebo tuwon da miyar ya kuma zauna ya cinye kayansa, sannan ya yi gyatsa ya ɗauki hanyar komawa gida. Yana cikin tafiya sai ya ji cikinsa na kumbura yana ta ƙara girma. Haka dai har ya kai gida cikin nan nasa bai daina girma ba. Da ƙyar ya iya zama a cikin gidan bayan ya shiga. Ana ta mai sannu, amma shi hankalinsa yana kan abin da ya sa cikinsa yake kumburi da ya kasa ganewa. Mutane suka fara ganinsa da wannan ƙaton ciki, don haka suka sa mai suna Baba Mai Ciki. Yaya aka yi muka ganka da ciki haka? Hankalinsa ya yi mummunan tashi lokacin da cikinsa ya ga ya zama kamar na mai haihuwa. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like, don hakan shi yake ƙara min ƙwarin gwiwa wajen kawo muku labarai na. Washe gari da safe ya fito waje, sai mutane suka zagaye shi, yara da manya, suna tai masa dariya suna cewa, Baba Mai Ciki, yaushe zaka haihu? Abin duniya ya ishe shi ya rasa inda zai sa kansa. Can sai ya yanke shawarar komawa wannan bukka domin ya yi tunanin abinci na ƙarshe da ya ci a wannan bukkan ne, yana tunanin a can zai samu waraka. Nan da nan ya shirya ya tafi daji, da ƙyar ya ƙarasa bukkar wannan mata. Ai ko yana shiga matar ta ƙyalƙyale da dariyar mugunta, sannan ta ce, ai dama na san dole sai ka dawo. Baba Mai Ciki ya ce, ki taimake ni ki min rai, ki fitar min da wannan cikin. Na san na yi miki satar abinci amma ba zan ƙara ba daga yau. Matar ta murtuke fuska sannan ta ce, lokacin da zaka satar min abinci ai baka tambaye ni ba, shine yanzu kuma zaka zo kana bani haƙuri? Ya ce mata shi dai ta yi haƙuri ta fitar mai da wannan ciki. Ta ce, zan fitar maka da shi amma akwai sharaɗi. Ya ce, kowane sharaɗi ne ki min zan ɗauka. Ta ce, shikenan, ina so ka dinga taimakon mutane ta hanyar dafa musu abinci da ba su abin sha.
Har ma da duk wani abu da kaga za ka iya taimakawa mabuƙata da shi. Za ka yi hakan na tsawon kwana 7. Idan har ka yi ba tare da gajiyawa ba, ni kuma na maka alƙawarin zan ɗauke wannan cikin daga jikinka. Kuma ka tabbatar ba za ka ƙara aikata mugun hali irin wanda kake yi ba. Baba mai ciki cikin sauri ya ce, na amince da dukkanin buƙatarki kuma zan aikata haka, amma ki min rai ki fara raba ni da cikin nan. Ta ce, ba fa zan cire maka wannan cikin ba har sai ka cika wa'adi na kwana 3 da na ɗiba maka. Na kwana 7 da na ɗiba maka. Idan aka kwana 7 na ga ka yi abin da na ce maka, to lallai zan ɗauke wannan cikin. Ai kuwa ya koma gida ya dinga dafa abinci ana rarraba wa mutane, ya dinga sadaka yana taimakon mutane. Ranar da aka kwana 7, ranar wannan ciki ya sace gabaki ɗaya, dukkanin girman da ya ɓace ya zama tamkar bai taɓa girma ba. Tun daga wannan rana baba mai ciki ya yanke wa kansa shawarar ba zai ƙara aikata haɗama da son zuciya ba. Tun daga lokacin cin abinci da yawa ya gundure shi, ya ji abincin ma ya fita daga ransa. Idan ma aka ba shi abinci sai dai ya ɗan ya fita kawai ya tashi, domin abincin ma ya daina burge shi. Ya samu lafiya sosai, ya ci gaba da zama da mutane lafiya ba tare da yana ɗibar musu abinci ba. Idan kun ji daɗin wannan labari mai ban dariya, ku tabbatar kun yi min like da comment da subscribe. Za ku ci gaba da samun daɗaɗɗen labarai na har ma da tatsuniyoyi domin nishaɗantar da ku da wa'azantar da ku har ma da faɗakarwa. Ni ce dai taku Sadi.
Wannan kasa ta samu da Voice of Sadi, tasha da ta jawo muku tatsuniyar Hausa ko da yaushe domin faɗakarwa da ilimantarwa da kuma nishaɗiya. Ko da yaushe din hakan muna jin daɗin masu kallon mu da masu sauraron mu a ko da yaushe. Voice of Sadi tasha ce ta ɗaya akan jawo tatsuniya cikin harshen Hausa a sauƙaƙe domin ku yi nishaɗi. Din haka ku yi subscribe sannan ku latsa ƙararrawa domin samun tatsuniyar mu a ko da yaushe. Nuna godiya daga Voice of Sadi. Wannan waƙa ta tasha mu ta Voice of Sadi, tasha da ta jawo muku tatsuniyar Hausa ko da yaushe domin faɗakarwa da ilimantarwa da kuma nishaɗiya. Ko da yaushe din hakan muna jin daɗin masu kallon mu da masu sauraron mu a ko da yaushe. Voice of Sadi tasha ce ta ɗaya akan jawo tatsuniya cikin harshen Hausa a sauƙaƙe domin ku yi nishaɗi. Din haka ku yi subscribe sannan ku latsa ƙararrawa domin samun.